Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar Najeriya sun jima suna tofa albarkacin bakinsu game da daina kuka da ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami. A cewar wasu daga cikin talakawan Najeriya da ma wasu daga cikin 'yan siyasa, Profesa ɗin ya yi shiru ne saboda an tsindima shi a gwamnati, ya ji daɗin duniya, shi yasa ya daina kuka. A inda wasu ma suke cewa a da rashin kuɗi ne yasa yake wancan kuka, yanzu kuma ya samu dama shi yasa ya shiru. A gefe ɗaya kuma wasu daga cikin al'ummar Najeriya, wanda ni ma ina daga cikinsu, suna nemawa Profesa Isa Aliyu Pantami uzuri da cewa lamarin mulki ya bambanta da lamari na karantarwa. Ba abin mamaki bane ba mutumin da ya shagaltu wajen karantarwa dare da rana, daga ran da aka ce ya faɗa kasuwa ko ya riƙe wani shugabanci ko wani mukami, irin salon da yake wannan karantarwa ɗin dole ne ya canja. Kasancewar karantarwa tsarinta daban, mulki tsarinsa daban, haka kasuwanci tsarinsa daban. Har ma na taɓa bada wani misali da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Abubakar da Umar da Uthman, a inda zamu ga cewa hadisan da aka karɓo daga Abu Hurairah misali da hadisan da aka karɓo daga Sayyidina Ali bin Abi Talib sun fi yawa sama da hadisan da aka karɓo daga Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman. Ba dan komai ba sai dan kasancewar waɗannan ukun, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, bayan sun karɓi shugabanci sun shagaltu wajen alƙalanci da hukunci tsakanin mutane. Hakan ne ya bayi ga lokacin karantar wasu yayi kaɗan. To kaga kenan babu mamaki dan Profesa Isa Aliyu Pantami ya shagaltu da lamarin shugabanci da mulki daga yin da'awa irin wacce ya saba yi a da. To amma duk da haka wasu ba su daina sukarsa ba akan cewa baya yin kuka. To katsahan a yau sai muka samu rahoto cewa dakta ɗin ya fashe da kuka a lokacin da ya samu labari ko kuma ya gani da idonsa kafafen yaɗa labarai sun yaɗa bidiyon, wanda mu ma muna ɗaya daga cikin waɗanda muka saka wannan bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka, cewa wani babban shago, wani sito babba a jihar Abuja mai suna Cash and Carry, wannan sito ya ƙone, ya yi gobara, wanda kuma talakawa suka zo suka yi cincirindo akan wannan shago. Maimakon su adanawa mai kayan kayansa, sai suka riƙa sannayi da su, a inda wani ya goyo buhun shinkafa, wani ya ɗauki katifa, wani ya ɗauki kaza, duk suka arce da su. To hakan ce ta sa lokacin da Dr. Isa Ali Pantami yake tattaunawa akan matsalolinmu na Najeriya, sai yake kawo misali da irin wannan da cewar yadda talakawa muka lalace, ya zama na muna iya ɗaukar kayan wani wanda ba namu ba, yaushe ne za mu samu gyara? Yaushe ne za mu fita daga irin matsalolin da muke ciki? Wanda bayanan Dr. Isa Ali Pantami waɗannan mu ma mun yi makamantansu a lokacin da muka gabatar da wancan shiri. Duk da yake wasu suna ganin cewa faruwar irin wannan baya rasa alaka da irin uzurawar da gwamnati take wa talakawa, ma'ana talakawa suna fama da yunwa. To amma ai in ba ku manta ba, na bayyana muku cewa a ƙasar Ingila ma haka ta taɓa faruwa. Kaga abin kawai yana da alaka ne da lalacewar zuciya ko gyaruwarta. Wanda zuciyarsa take fes-fes, duk irin matsatsin da zai shiga ba zai je barke shagon wani ba, balle a ce tsautsayi ya faɗa wani ka je ka ɗaiba dukiyarsa. Matuƙar zuciyarka mai kyau ce. Amma wanda zuciyarsa take a gurɓace, inda da yanda zai tsallaka ma ya ɗauka, zai tsallaka. Allah Ubangiji ya kyauta. Ɗaya daga cikin masu bawa Dr. Isa Aliyu Pantami kariya ya yi bayani akan dalilin da yasa Profesa ɗin yake fuskantar tsangwama ta ko'ina, ba komai bane sai dan kasancewarsa malamin addinin Musulunci.
Kasance yau kaga ƙahon zuƙa da ake yi wa Pantami ya fi na kowa. Saboda me? Shi malamin addinin Musulunci ne. Sai a ɗauko abin da ya faɗa shekara 20 ko 10, sai a riƙa nunawa, ga shi a can yana kaza yanzu baya yi, can yana kaza yanzu baya yi. To idan ka shiga gwamnati dole kai ka canja abin da kowa yake yi? Za ka canja ba. Amma kai a zo a binciki naka ofis ɗin, me ka yi, nan ne za a ce malam ya yi kaza. Amma don ka shiga gwamnati ka ce da can an ce ana kaza, ana kaza, ana kaza, yau ya shiga bai yi magana ba, to he ku ku yi a madadin shi. Ya yi shekarun baya ko? To ku yau he ya bar muku ku ku yi. He ku yi. To za ka duba misali ko Hisba a Kano, ko 'yan Hisba ɗin nan, sai ka ga a ce to 'yar gwamna Ganduje ga ta ta abu nan, 'yan Hisba me suka yi, ga 'yar wani Buhari, ga 'yar shugaban ƙasa ta yi kaza, mai 'yan Hisba suka yi.
Idan ya zama to ‘ya'yan waɗannan ne kawai ba su iya hanawa ba, duk jama'an gari sun hana su, miliyan nawa? Mutum miliyan nawa ne a Kano? Na? Nan Kaduna muna da miliyan 10. Kaduna State. Kano fa? Miliyan 10. To idan aka ce ‘ya'yan miliyan 15 an hana su wannan ɗin, ‘ya'yan gwamna ne da ‘yan shugaba ne kai ya gagara, ba a ci nasara ba? Dama ita ɓarna wai ni kan sai an kashe ta zero, zero gaba ɗaya babu ita? Na'am? To, shikenan. Sannan kuma Allah me ya ce, manzo Allah me ya ce? Ya ce wanda ya ga ɓarna ya hana ta da hannu. In ji manzo Allah. Idan bai da fawa ba zai iya ba, ya yi me? To ya aka zo inda yake da hannu nake da fawa ina zane mutane in hana su, sai 'yar shugaban ƙasa ta zo, sai 'yar gwamna ta zo, ga odile, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga abin, ina da fawa a nan, sau in yi magana in ce kar a sake fitowa haka da Allah ba kyau. Annabi ya mun uzuri. Amma mutanen mu wai ai su fito mana su hana 'yar shuga, su je su tarwatsa taron, su tarwatsa taron 'yar gwamna, su tarwatsa taron 'yar shugaban ƙasa. Su ba su san degrees da levels ɗin da Annabi sallallahu alaihi step da ya ce ka bi ɓarnan in tafi ƙarfinka, magana ce daidai ka yi magana. In maganan ma tafi ƙarfinka, in ji Annabi, ka ƙi abun ame. To ya Annabi zai ce shi ya mun uzuri, kai ka zo ka ce number one ɗin zai yi? In je in kutsa cikin 'yan sanda da sojoji da diya suna zagaye da 'yar shugaban ƙasa suna rawa, ka ce tun da ni ɗan Hizba ne, in je in tarwatsa wajen, na fi ka hankali. Ai Annabi, wajen Annabi na koyi da'awan. Ai Annabi ne ya koya mun da'awan, ko ba haka ba? Daga wajen shi na koya, ba daga wajen ɗan taratsi irin mu irin ka ba na koya. Annabi ya ba mutum uzuri. Annabi ya ba mutum. Ina zuwa ina na riƙo bulala, na zo aka ce ka 'yar shugaban ƙasa ne, in ce to zan yi kaset, na koma gida. Na zo inda fa man lam yastati, wanda ba zai iya da hannu ba yayi me? Fa bi lisanihi. Sai in je in yi wa'azi. Je eh gaskiya irin taron da aka yi jiya bai yi ba, musulunci ya haramta, da Allah a daina rawa, a daina cuɗanya, a daina sa irin kayan da aka sa ba su dace ba. Tsiraici. Allah da manzonsa sun mun uzuri. In ‘yan gidana ne kuma in zane su. In ‘yarka ce in tafi ƙarfinka ita ma sai ka haɗa da addu'a. Akwai ɗan da ka haifa ya fi ƙarfinka. Ko kai ne kwamandan Hizban nan ƙasan gaba ɗaya, ‘yarka in tafi ƙarfinka, billahi lazi ba abin da ka iya sai dai ka je ka yi addu'a. Ga ta bata da odile, bata da komai, amma akwai ‘yan daba za ta turo ma. Eh, za ta turo maka. Saboda haka wanda ya bi methodology na wa'azin manzon Allah, tsarin ba zai taɓa wahala ba. Udu ila sabili rabbika bil hikmati. Na zo he na ga yar shugaba ne da sojoji a zagaye, kawai sai in shiga da dorina in fara zazzana wajen, zazzane su kai in ce su fita. Eh, kaka shi wa'azin ba malaman da suke kana nufi ba hikima, ba su da hankali ne. Eh, na zo ma aka ce in ka sake magana ma, billahi lazi za mu kamo a ɗaga ka kuma za ka gane kurinka. In ce to na komo level ɗin da Annabi ya ce faman lam yastati fa bi lisanihi fa bi qalbihi. Na gangaro level na ƙarshe. In na gani zan ce a'udhu billahi minash shaitan, Allah shirye waɗannan mutane. In ji a ɗaki na in yi ta a'udhu billahi, iya abin da zan iya. Amma kawai he kai ka zo kullum kai number one ɗin kake tura malamai, kullum number one ɗin. Na taɓa jin wani yana ce ya kamata malamai su cire tsoro, su hau mimbari, su faɗa wa gwamnati abin da na ce mun tsorata, ku ku hau a madadinmu. Sai na mai comment ɗin, na ce mun tsorata, ku ne jarumai, kuma ya gurbinmu kawai. Wanda muka taɓa a baya Allah mai albarka, daga yanzu zuwa abin nan ɗin an bar muku. Hayaniya kawai. Ina fata an gane. Billahi lazi wanda ya riƙe musulunci nan da koyarwa Annabi ba zai taɓa cutuwa ba.
Zai taɓa cuta la a nan duniya wala gobe kiyama. Haka za ka tar. Addini ne mai cike da hikima da dabara. Allah Ubangiji ya sa mu dace.